Wato a cikin wannan bidiyo ɗin da na yi, akwai abu biyu da mutane ba su fahimta ba. Ina magana akan wannan bidiyo ɗin da wannan bawan Allah ya yi comment. Ba shi kaɗai bane ya comment. Wato ina so mutane su fahimta. Ita ciwon HIV kamar sauran wasu cututtuka ne. Abin da na faɗa guda biyu wanda ya zamanto baƙo ko mutane suka jahilce shi don ba su sani ba, abubuwa ne guda biyu. Na farko, na ce a cikin alamomin ciwon HIV akwai mugayen mafarkai. Sai wasu suke ce, ga wani comment ɗin nan ka karanta za ka gani. Mutane da yawa sun yi inkari cewa mugayen mafarkai, ya za a yi a ce HIV, mugayen mafarkai yana cikin alamomin HIV? So abin da suka kasa fahimta shine shi mugun mafarki ba wai aljani bane kawai yake kawo shi. Sannan na biyu, dalili na biyu abin da yasa HIV zai iya kawo ciwon HIV ko kuma yake kawo mugayen mafarkai, amin, shine shi ciwon HIV yana gurɓata jini. Shi kuma mugun mafarki yana faruwa ne idan jininka ya gurɓata ko wani daga cikin organs ɗinka ya gurɓata. Haka kawai ba za ka taɓa yin mugun mafarki ba, dole sai idan wani organ ɗinka ya gurɓata. Kai ko aljani ne zai ƙirƙirar maka mugun mafarki, sai ya yi affecting organ ɗinka. Wannan babi ne, ilimi ne, in baka san shi ba, baka san shi ba. So misali zan buga, idan mutum yana yawan mafarki yana shiga ruwa, like abin da yake indicating a ilimin maganin gargajiya shine ko ƙodarsa ko maransa ko ƙwaƙwalwarsa tana da rauni. Yawwa, akwai wani damuwa a cikin wayannan organs ɗin guda uku, ko hunhunsa, wannan organs ɗin guda huɗu kenan. So haka in kana yawan mafarkin tsoro, yana indicating ko zuciyanka ko kidney ɗinka, like ko liver ɗinka, akwai wanda yake da matsala a ciki. So mafarki yana gwada lafiyar organs ɗinka ne. Wannan dalilin yasa ku wanda kuke yin mugayen mafarkai, ku je ku karɓi hayaki ku yi, ku karɓi maganin asiri ku yi, ku gaba ku daina mugayen mafarkan nan ba. Hakan yana faruwa ne saboda ba a magance affected organ ɗin ba. So ba kowane mai maganin gargajiya bane kuma ya san wannan. So sai abu na biyu da muka yi gaya wanda ya kasance mutane ba su fahimce shi ba, wanda muka ce mutum zai iya kaiwa shekara 10 yana da shi. Yes, mutum zai iya kaiwa shekara 10 yana da shi ba tare da ya san yana da shi ba. Abin da ya sa mutum zai iya kaiwa shekara 10 yana da HIV, yana da shi kuma ba tare da ya san yana da shi ba, shine ba kowa bane alamomi suke bayyanan masa da wuri, ba kowa bane. And abin da ya kamata mutane su ƙara fahimta shine ko da wanda alamomin suke bayyanan musu da wuri, yana sassaɓawa, wani in 2 weeks time, wani in one month time, wani in 6 month time, wani in one year time. So ya danganta da yanayin ƙarfin garkuwan jikinka. So ni ina da mutane wanda suka tabbatar mun, "Malam, ina da wannan ciwon amma alamomi bai bayyana mu ba." Case zai ce, za ta ce maka mijinta ya rasu shekara kaza, ciwon ya kashe shi, amma ita ba taɓa zuwa ta yi gwaji ba. Sannan kuma yau shekara kaza kenan, kuma ita bata taɓa jin wani alama ba, sai da ta je ta yi gwaji bayan shekara kaza, 7, 8, 10, kana sai ta ce maka ta san tana da ciwon HIV. To a ina ta samu? A ina ta samu? So akwai cases da yawa, akwai comment, akwai wanda suka yi reference da mutane. Wani ya ce, in kuka duba comment din bidiyon da ya wuce, na samu references da yawa a cikin bidiyo din. At the same time wasu suka tabbatar cewa yes, HIV ana iya kaiwa wannan yes din ana da shi kuma ba a san ana da shi ba. Babban abu dai shine ko su wanda alamomin suke bayyana musu da wuri, hakan yana faruwa ne saboda kusan damuwa da suke fara sawa a ransu. To wannan sai ya ƙara raunatar da immune system ɗinsu, ya ba ma ciwon saurin yaɗuwa. Hakan sai ya sa alamomin su yi saurin bayyana. Na kuwar kullum Dr. Mika Alhassan Ɗan Baiwa, shugaban cibiyar Mika San Traditional Medicines and Clinics.